أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau 21 a watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, 24 a watan Oktoba 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Insha Allah kai tsaye tambayoyi wanda Maulana Hujjatul Islam wa Sa'adatul Anam hafizahullah wa ri'ahu zai ba da amsa a kansu. Mai tambaya na farko, Maulana na tambaya akan cewar ta ya ake miyar da matar da aka saka, wanda in ya kasance wannan sakin raja'iyya ko kuma abin nan. Wannan shine tambaya na farko. Assalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره المقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله، mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu wannan dama mai albarka. Dama ce ta ba da amsan tambayoyi da suka shafi mas'ala au mas'aloli ta fiqhi na addinin musulunci. Matsalolin nan da za a ba da amsansu sun ginu ne akan fatawoyi na malamai magabata irin su malamai hujjoji al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i da sauransu makamancinsu. Kuma kamar yadda muka bayyana cewa fatawoyi ya kamata su gingunu akan sanin malamai, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarnin cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ayan nan tana ɗauke da umarni da kuma ainihin yadda za a warware matsaloli da kuma yadda za a yi tambayoyi. Duk dai a cikin ayan nan za a samu. Domin na farko dai shi musulmi an ba shi daman ya yi tambaya. Tambayan nan da zai yi tambaya ce ya zamanto akan ƙa'ida, ba tambaya ce ta ta'annuti ba, ta girman kai ko ta neman wani rigima. Tambaya ce za a yi don a samu sani ko haske game da matsalar da ta yi wa mai tambayan duhu. Kuma in za a tambaye, a tambaya ahalar zikir, waɗanda suka fi sani, waɗanda kuma sun kasance su ne suka cancanci a tambaye su. Kuma su Allah maɗaukakin sarki dama ya halicce su, su ne masu riƙo da wannan matsayi ta ba da fatawa, kamar yadda hadisai da dama suka nuna hakan. Daga cikinsu akwai hadisi ingantacce da yake cewa yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrif al-ghalina wa intihal al-mubtilina wa ta'wil al-jahilin. Don kuma zaka tambaya, ka yi tambaya saboda neman sani, shi yasa aka ce in kuntum la ta'lamun. Kuma tambayoyin ya zamanto za su amfane ka gurin aiwatar da addininka da kuma neman sani game da abin da ya shige maka duhu a cikin al'amura na addininka. To sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akan iya samu hadisai da dama da suke cewa anna rajulan sa'ala annabiyya sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai irin tambayoyi da aka hana, kamar yadda ayoyi na Alkur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'u bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amra dinikum wa yakrahu lakum thalathan qila wa qala wa kathrata as-su'ali wa ida'at al-mal. Game da ire-iren wayannan tambayoyin ne ma sahabbai irin su Anas ibn Malik suke cewa nuhina an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa kana yu'jibuna an ya'tiya aw yaji'a ar-rajulu Min ahli al-badiyati al-aqil fa yas'aluhu sallallahu alaihi wasallam wa nahnu nasma'. A gani wa'anda da ba su da ma'ana za su kawo wa mai tambayan haɗari. Shi yasa a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har an yi gargaɗi ga ire-iren mutanen da suke tambayoyi da bi sababi mas'alati. To, a sabili da wa'annan hadisai da suke ba da umarnin wa'annan na addinin musulunci, wa'anda aka fi sanin su ingantattun littattafai, littattafai da aka ƙarrara, aka harrara, malaman mazhaba suka tafi a kai, wa'anda aka san su da cewa su ne Ahlus sunna wal jama'a. Tambaya ta farko da aka yi shine mata da aka saka, ita wannan matan da aka saka dole ta kasance tana cikin halaye guda uku. Na farko dai, ko kuma sakin ya zamanto talqa ba'ina au tatliqa ba'ina. In an ce tatliqa ba'ina, talqa ba'ina, saki ne da zai raba tsakanin ainihin wannan mijin da kuma wannan matan gaba ɗaya. Wannan kasancewar sakin nan, ko da an rufe mata ƙofa irin mukhtali'a, matan da aka yi aka saka, aka samu, ta samu sakinta ta ɓangaren khul'i, ita ma ana kiranta talqa ba'ina, sabida mijin bai isa ya mayar da ita ba. Kuma talqa ba'ina iri ta biyu, matan da aka sake ta ba a tare da an rufe mata ƙofa ba. Wayannan gaba ɗaya su biyu ɗin nan ba za a iya maida su ba sai da sabon sadaki, sai da sabon alwali, sai da sabon shaidu, sai da sabon siga za a maida su. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ce mana, "Idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila." To wannan shine saki da ake kiransa talqa ba'ina bi naw'iha, da nau'insa guda biyu gaba ɗaya, ba'ina bil khul'i wa ba'ina bi adami dukhuli. Wannan ma sananne ne. To akwai kuma talqa raj'iyya. Talqa raj'iyya shi kuma saki ne da bai kai gaya ba, saki ne da bata kai gaya ba, ko saki na ɗaya ko saki na biyu. Amma in kuma ya zamanto saki na uku, ka gani ita ma za a iya a ce mata talqa ba'ina. Wannan talqa ba'ina ɗin ba zai yiwu a maida ta ba, sabon sadaki da sabon alwali da sabon shaidu da sabon kuma aure da ya kamata a bi hanyarsa a maida ta. To wannan shine talqa ba'ina ta uku. Su alhali bata gama idda ba, za ta gaji miji, za ta gaji mijin. Ko da mijin ya rasu, tana cikin idda, za ta gaji mijin. Sabida mai Mukhtasar yake cewa, ar-raj'iyyatu kazzawja, matsayin matan aure ne har yanzu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya haramta a je a yi mata khitba, a je a tambaye ta, a je a ce ana son ta. Har ma yake cewa, "Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala." Duk matan da take cikin idda, in har ka je ka ce kana son ta, in a cikin iddan ne ka faɗa mata hakan, ko bayan ƙarewan iddanta, Ibnu Abbas ya ce, "Uhibbu an yufariqaha." Ko ka yi aure bayan ƙarewan iddanta, Ibnu Abbas ya ce mafi dacewa da ya rabu da ita. Sabida me? Sabida wannan auren ba zai yi albarka ba. ‘Ya'yan da za a samu ba za su yi albarka ba. Sabida an gina auren nan ne daga abin da Allah ya hana, kuma ba za a ci gaba da zama da abin da Allah ya hana a samu albarka ba. To shi yasa mazhabar mu ta al-Imam Malik da kuma mazhabar al-Imam Shafi'i, amma a mas'ala ta kadima, a maganarsa ta kadima, a maganarsa ta tsohuwar maganarsa, duk mutumin da ya je ya ce wa matar da take cikin idda, "Ina son ki," kuma ya aure ta a cikin idda, Ko da bai rufe mata ƙofa a cikin iddan ba, ya rufe mata ƙofa bayan ƙarewan idda. To ka gani, to wannan mutumin da wannan matan, aure nan gaba za ta haramta tsakaninsu har abada. Har abada. Daga cikin matan da aure zai haramta tsakaninsu da miji har abada, wannan ma yana ciki, kamar yadda mazhabar Imamu Maliki yake faɗa mana hakan, ya ce wa yata'abbadu tahrimuha biwat'in walau bi shubhatin. Ka gani, haramcin wannan matan zai tabbata ta har haramci ne ta har abada, ko da auren shubha akai, ko da auren shubha akai, ko da a rashin sani akai. Ka gani, wannan shine ka'idar mazhaba ta al-Imam Malik, kuma ka'idar mazhaba ta al-Imam Ash-Shafi'i fil qawl al-qadim, da ya zo Misra ya gina makaranta. To tambayan da aka yi shine, duk macen da aka sake ta saki ɗaya ko saki biyu, sakin nan bata kai gaya ba, shin ya za a yi a maida ta? Mijinta zai iya ya maida ta ba tare da ya nemi izini na matan ba, ko izini na shaidunsa ba, ko izini na alwalinta ba, ko izini na mutanen gidansa ba. Sabida har yanzu a matansan yake, a matansan take. Shi yasa mai Tuhfatul Hukkam yake cewa bai wuce biyu ba, kuma ita tana cikin idda. Kafin iddan ta ƙare yana da hakkin ya mayar da matansa. Bai buƙaci ya ba da sadaki ba, bai buƙaci ya nemi izini ba, bai buƙaci ya nemi shaidu ba, bai buƙaci ya nemi alwali ba. Kawai dai zai iya ya zo ya cewa matansa, ko da tana cikin gidansu, ya ce mata, "Ki zo matana mu je gida, gida, gida," sabida ba su da hurumin su min. Ya saki wannan matan, ya sake mayar da ita. In saki ɗaya ne ya sake mayar da ita, ya sake mayar da ita kafin ta fara idda, ta yi jini na farko, ta yi jini na biyu ba, kuma an sake mata saki, ya za ta yi? Tunda ba hul'i ba ne tsakaninsu, ba su rabu don dalilin hul'i ba ne, wannan sun rabu ne don dalilin wani matsala daban. To wannan matan za ta sake fara idda, za ta sake fara idda. Iddan nan jini biyu ɗin da suka tafi a baya, to sun tafi a banza kenan. Sai kuma yanzu sai an samu saki biyu ko ta ɗin, amma kuma kafin ta je gida an sake sakinta na uku. To wannan matan ya za ta sake yi? Wannan jini biyu ɗin da ya riga ta yi har yanzu sun tafi a banza kenan. Za ta sake kuma sabon idda, sabon idda za ta sake yi. Shine tambayan mai tambaya da yake cewa in ya sake sakin ta fa, to kafin in har ya taɓa ganin jininta a wata shida shida, ka gani, to sai kuma aka sake sakinta, za ta sake fara wata 6 na farko kenan. Ka gani, ko da za ta yi jininta tana zuwa a duk a shekara, a shekara za ta ga jini, ya zamanto a shekara shekara take. Ka gani, wannan al-Imamun Nawawi ya nakalci ijma'in malaman fukaha akan wannan matsalar. To in matan nan kuma an sake ta, amma akwai matsala guda ɗaya. Matan nan da aka sake ta, an sake ta saki ɗaya, an sake mayar da ita, kuma an sake sakinta, ta sake fara idda. To wannan matan sakin nan in ya faru ne ta hanyar hul'i, kaga aka ce talqatul khul'i talqa ba'ina ce, sakin khul'i ba'ina ce, tana cikin idda bai isa ya maida ta ba. Amma to in ya zo, in mijin nan ya zo ya aure ta a cikin wannan iddan, ya ba da sadaki, ya nemi shaidu, ya ba da sadaki, ya kuma aka yi kuma siga, aka yi wani auren daban a cikin wannan jinin, jini an tariq al-khul' wa talqa al-ba'ina an tariqi adam ad-dukhul, wa talqa al-ba'ina an tariqi at-talqa ath-thalitha. Ka gani, dukkan su daban-daban ne. Shi yasa mai Tuhfatul Hukkam yake cewa wa ba'inun kullu talaqin waqa'a qabla al-bina. Banza ba, kamar matar da aka zo aka yi aurenta ba a taba rufe mata ƙofa ba, ani fa nisfu ma a ranan da cikin nan fa ciki ne na fasikanci ko? Cikin nan ciki ne na fasikanci. Inda ciki ne na halal, ko da a ranan da miji cikin tsakaninsa da cikin aure, cikin aure, ko da wannan matan in tana da ciki da farko, ko da ta yi fasikanci ta shigo istibra'i, to haifuwarta da za ta yi na wannan cikin za ta rushe wannan istibra'in, kamar yadda za ta rushe iddan da aka ajiye ta a kasancewar mijinta ya rasu. To, ita matan da aka sake ta ba za a maida ta ba sai da sharɗuka guda shida. Sharɗuka guda shida, sai an samu sharɗuka guda shida kafin a maida ta, in har ta kasance raji'iyya ce. Sharɗi na farko, duk matan da za a sake ta kuma za a maida ta ba tare da sadaki ba, ba tare da alwali ba, ba tare da siga ba, ba tare da izini ba, to wannan matan dole ta kasance an rufe mata ƙofa. Kuma wannan shine dalili na farko kenan, sharɗi na farko kenan. Sharɗi na biyu shine dole sakin nan da aka yi mata bata wuce ɗaya ba ko biyu ba. In sakin sun kai uku, to ba yadda za a yi a maida ta ba. Sharɗi na uku shine sakin nan ya zamanto ba ta hanyar hul'i aka samu ba. Ka gani, dole in sakin ta hanyar hul'i aka samu, ba a buƙatan maidan miji a lokacin da yake so, sai in har matan ta so. Sharɗi na huɗu shine ya zamanto an sake ta bayan ingantaccen aure ko kuma aure ɓacaccen aure, amma ya kasance an yi ikhtilafi a kansa. Ka gani, ya zamanto ba'da nikahin sahihin aw fasidin mukhtalafin fihi. Amma in ya zamanto an samu ɓacewan wannan auren, an samu ɓacewan wannan auren ta hanyar shubha gurin ɗaurin auren ko ta hanyar sadaki gurin ɗaurin auren, to babu mayarwa ga wannan mijin akan wannan matan. Sharɗi na shida, na biyar shine in zai mayar da ita, ya mayar da ita da bayani da kuma niyya, ba da taɓawa ba, ba da kuma kyakkyawan kallo ba. Wannan shine ta hanyar Imamu Malik, wannan shine kuma hanyar al-Imamu Ash-Shafi'i. Kuma sharɗi na shida shine ya mayar da ita alhali tana cikin idda. Muddin in ta gama idda ta yi wanka, to ba za a mayar da ta ba, ba za a maida ta ba sai da sabon aure da sadaki da shaidu da alwali. Wannan shine sharɗuka guda shida da ya ginu akan mayar da aure, mayar da matanka gidanka lokacin da ka sake ta. Amma kuma to wannan matan da ta gama idda, da abin nan da an sake ta, an sake ta kuma ita mai haila ce, da haila uku za ta gama idda. Ta yi haila uku amma ba ta samu wanka ba, ba ta samu ta yi wanka ba saboda rashin samun ruwa. To al-Imam Sharik ibn Abi Namir, Sharik ibn Abi Namir ɗaya ne daga cikin malaman Bukhari a cikin sahihinsa, da kuma al-Imam Ishaq ibn Rahawaihi, ƙarini ne na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda yake da musnadi da ake cewa Musnadu Ishaq ibn Rahawayh. Musnadi ibn Rahawaihi shi ma yana da musnadi kamar irin musnadi na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, sai dai musnadinsa, hadisansa bai kai irin na musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal ba. Wannan matan in har ta gama idda da barin haila ta uku, in har bata samu ruwa ta yi wanka ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake ce mana, fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Dole ya ce a mazhabar mu ta al-Imam Malik da mazhabar mu ta al-Imam Shafi'i, Ko da matan nan za ta yi zaman shekara, in har bata samu ruwa ta yi wanka ba, to mijinta ba zai kusance ta ba in har hailanta ya tafi. To shi Sharik ibn Abi Namir da Ishaq ibn Rahawayh suka ce, to wannan matan da ba za a iya a kusance ta ba saboda rashin samun ruwan wanka lokacin da ta gama idda, to wannan matan fa ba za a iya a yi mata aure ba in har ba ta samu ruwan wanka ta yi wanka ba, ko da za ta yi zaman shekara 20. Ko da za ta yi zaman shekara 20. Amma wannan maganan yana da nauyin gaske sosai, saboda za a kuntatawa mata ba tare da an kawo musu sauƙi ba. To, wannan shine tambayoyi da suka shafi matsalar mayar da matan da aka saka kamar yadda aka tambaya. To, tambaya na gaba me ya ce?
Na'am, mai tambaya na biyu yana tambaya ne akan matsala na irin mutane 10 suka taru suka yi gona. To wannan gonan da aka samu, shin za a fitar da zakkan wannan gonan ne ba kafin su raba, ko kuma bayan kowa an raba an bashi zai fitar da wannan zakkan? Na'am.
Kafin su raba su fitar da zakka kake nufi, ko kuma ya ake nufi?
Bayan an raba, sun raba kayansu a tsakaninsu, kowa ya ɗauki kasonsa sai ya fitar da zakkansa, ko kuma a cikin
Ai to ba zai zama hakkin su ba sai sun fitar da hakkin Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Allah ya ce wa atu haqqahu Yawma hasadi.
yawma hasadi. Na'am.
Ka gani, to muddin in gonan nan ya kai inda ya kamata a fitar da zakka.
Na'am, na'am.
To dole sai an fitar da zakka kafin a raba. Kowa ya ɗauki haƙƙinsa. Kafin a raba, kowa ya ɗauki haƙƙinsa. Kamar yadda dukiyan mutum ne, akwai zakka ta wajaba a kansa, Sai kuma bai fitar da zakkan ba ya rasu.
Na'am, na'am. Na'am.
Bayan ya rasu sai magada suka zo.
Na'am.
Magada da sun zo, kafin su raba gadon nan sai sun fitar da zakkan nan kafin su raba.
Na'am. Na'am.
Kafin su raba gado sai sun fitar da zakka.
Na'am.
Shi yasa zakkan gona
Na'am.
Dole sai an fitar da shi koda kafin wanda yayi noman, koda ana bin sa bashi sai ya fitar da zakkan kafin ya fitar. Dan bashi ba zai rushe shi ba. Wala yuskitu dainun zakata harfin wala mashi aka ce. Koda bashi ba zai rushe zakkan, kamar yadda mai muktasar yake faɗa.
Na'am.
Bashi ba zai rushe shi ba.
Na'am.
Hakan nan kuma musharakan ku ba zai rushe shi ba.
Na'am.
Haka kuma musharakan nan da aka yi daidai yake da musharakan da aka yi a hulɗa lokacin haɗa dabbobinku. In kun haɗa dabbobinku, ko da dabban wane, dabbobin mutum 10 aka haɗa.
Na'am.
To dabbobin nan ko da in an raba kowa an bashi nashi bai kai zakka ba.
Na'am.
In har wannan hulɗan aka yi shi da niyya, Aka taru aka yi shi da niyya.
Aka taru. Na'am.
To in shakaran ya zo, to a dukiyan za a duba a fitar da zakkan.
Na'am.
Ka gani, ba za a duba mamallakin ba. Za a duba, za a taru a fitar da zakkan kafin a rabawa kowa a ce wannan ai wani kaza ne nashi, wani kaza ne nashi.
Na'am.
Daga baya sai su kowa ya fitar da haƙƙinsa a yadda dukiyan ya kasance.
Na'am.
Ka gani, a hakan yake zakkan hars da kuma mashiya,
Na'am.
Bashi ba zai rushe shi ba.
Na'am.
Hakan nan kuma
Na'am.
Haka bashi ba zai rushe shi ba. Hakan nan kuma menene, akwai abubuwan da aka faɗa dai a cikin Muktasar Khalil ibn Ishaq. Insha Allah duk dai in an ji dai an ga dai cike za a samu. Me ya ce kuma?
Na'am, tambaya na uku yana tambaya ne akan wani mai kasuwa ne. Shi babba a cikinsu shine jagoransu. Shine kuma mallakin wannan kasuwan. To ya sa farashi kaza a cikin wannan kayan. Yana da 'ya'yan da suke kula wa a cikin wannan ƙarƙashin kasuwan. To in sun ƙara wani abu a kai, bayan sun ƙara, bayan ya ba su ayyana wannan cewar 100,000 ne, sai suka sayar da shi 105,000. To wannan ya biyar ɗin nan ya kasance musu halal ne ko kuma na'am haram?
To, ka san wannan ijaran ya danganta ga yadda suka yi a farko.
Na'am. Na'am.
Misali, in ya ba su dama,
Na'am.
Akwai dama sharikatu anan da sharikatu mufawada da kuma sharikatu mufawada da sharikatu anan, kamar yadda sharika nau'i uku da aka raba. To yanzu aka ba wa mutane ne don su je su yi aiki a dukiyarka, su siyar maka dukiyarka, kuma ka kayyada musu adadi. Amma lokacin da ka kayyada musu cewa kai za a duba cewa kai ne abinda kuka ƙara a kai naku, Ka gani wannan ya ba su umarni dai, ya ba su daman su yi yadda suke so.
Na'am, haka.
Amma in bai gaya musu hakan ba, kawai dai ya ɗauke su aiki akan su je su siyar masa kaya. In sun siyar masa kayan, in sun zo za a sallame su. Ka gani dole sai sun gaya mishi ƙarin da aka ƙara akan wannan dukiyar. In har ba su gaya mishi ba, to sun ci haram. In har ba su gaya mishi ba, sun ci haram, saboda ga biyan da ya ɗauke, ga ijaran da ya ɗauke su, ga kuma abin da suka ɗauka a cikin ainihin dukiyarsa. Ka gani dole sharika ɗin, dole aikin da zai ba su ya bambanta tsakanin ya ba su dama ne na ƙarin da ya kamata su ƙara su a karan kansu, ko bai ba su dama ba, iya abin da ya gaya musu su siyar mishi kaya, in sun zo zai sallame su, in sun yadda sun karɓi kayan a wannan matsayin, ka gani bai kamata su ƙara kuma ba su gaya mishi ba.
Na'am. Wannan hukunci shi a wannan yana da plaza ne irin babba haka. Yana zaune amma ya ce musu duk abin da kuka ƙara naku ne na sama.
A to wannan ai ya ba su dama.
Na'am, na'am.
Ya ba su dama. Akwai Urwa ibn Mas'ud a cikin Sahih al-Bukhari. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dinari ɗaya. Ya ba shi dinari ɗaya. Dalilin da yasa na faɗi cewa abin da ya ƙaru a kai ɗin dole a gaya wa mai kuɗi, dole a gaya wa mai kaya. Hadisin nan yana cikin Bukhari. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da dinari ɗaya ga Urwa ibn Mas'ud, yake ce masa ka je ka siya mun tinkiya guda ɗaya a dinari guda ɗayan nan, ka kawo mun shi. Sai da ya je kasuwa, dama shi ɗan kasuwa ne, da ya je kasuwa sai ya je ya ga wani tinkiya. Da ya ga tinkiyan sai ya je ya siya wannan tinkiyan A dinari ɗayan.
Na'am, a dinari ɗaya. Na'am, na'am.
Da ya siya wannan tinkiyan a dinari ɗaya, da ya je ya ga tinkiya guda, ya ɗauki dinari ɗayan, ya je kasuwa, a maimakon ya siya tinkiya guda biyu, guda ɗaya, sai ya je ya kalla a yanayin kasuwanci, yanayin kuma ƙwarewarsa da kasuwanci, ya je ya kalla tinkiya guda biyu, ya siye su da dinari ɗaya, sai kuma ya kuma koma gefe, ya tsaya kasuwancinsa daban, ya siyar da ɗayan da dinari guda ɗaya, ya dawo wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da tinkiya guda ɗayan da kuma dinari guda ɗayan da ya aike shi. Ma'aiki ya yi masa addu'a. Da ya masa addu'a ya karɓa, kuma ya yi masa addu'a. Da ya masa addu'a, sahabban da kansu suke cewa wa kana, saboda wannan addu'an ya kasance lawishtara turaba la rabiha, ko da ya tara ƙasa ya fi kowa riba, saboda wannan addu'an da ma'aiki ya masa. Ka gani lokacin da ya siya tinkiya guda ɗayan, bai riƙe dinarin nan ɗayan ba.
Ya kai wa ma'aiki.
Kuma umarnin da ma'aiki ya bashi cewa ya ce ya siya masa tinkiya guda ɗaya. Ka gani ko da ya zo da guda ɗayan ma ya wadatar.
Na'am, na'am.
Amma shi da iliminsa da hikimansa ya je ya siya guda biyu, ya siyar da ɗayan da dinari ɗaya, ya zo wa ma'aiki dinarinsa, ya zo masa da tinkiyan da yake nema, shi yasa aka yi masa addu'a. Ka gani to in hakan ne, in za a bi wannan ka'idar, ka gani mutum ya ce maka ka siyar mun abu kaza, ka gani in ka je ka siyar ka samu riba, ya kamata ka sanar mishi saboda albarkacin kasuwanci, saboda albarkacin aikin da kake yi.
Alhamdulillah. Dama an yi wannan tambaya a ƙarƙashin akan mutum in ya ba da 100,000 ya je ya siya mai shinkafa buhu ɗaya, sai ya je ya siya a 90,000. To bai gaya mishi ba, kawai ya zo ya yi amfani da 10,000.
To shi ma ya bi sunna mana. Ya bi sunna, ya siya shinkafan buhu ɗayan, kuma ya yi masa cefanin kayan miya ta 10,000 ya kawo mishi.
Zai yi ta yiwu shi kuma wannan mutumin ya yi masa addu'a kuma ya ci gaba da kasuwanci, kuma kasuwanci ya masa albarka, kamar yadda shi Urwa ibn Mas'ud ya yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, tambaya na gaba yana tambaya akan cewar shin ja'izi ne a karanta wa mamaci Alkur'ani dan hadiyya ga shi?
Ja'izi ne mana. Ai Qur'ani tun da farkon rasuwarsa aka fara karanta masa Qur'ani. Babu wanda ya haramta karanta Qur'ani. Inda za a haramta karanta Qur'ani, a lokacin da ake masa sallah za a haramta. In ka za ka yi masa sallah, za ka yi wa mamaci sallah, in ka tashi farkon kabbara me za ka karanta?
Fatiha. Na'am.
Fatiha ba Qur'ani ba ne?
Qur'ani.
Qur'ani ne. To ka gani ba haramta ba kenan. Ka gani, to akwai sahabbai da suke karanta Qur'ani, irin su Ibn Umar, har ma Ibn Taymiyyah da kansa ya kawo a cikin Majmu'ul Fatawa. Akwai sahabbai da suke karanta su a akhir suratul Baqara da kuma Fatihatul Kitabi ga mamacin su.
Na'am.
A gani, haka kuma al-Imam Shafi'i a cikin Riyadus Salihin ya nakalci maganan al-Imam Shafi'i, yace in har an karanta mishi wani abu a cikin Alqur'ani yana da kyau, har ma yake cewa walau khatamul Qur'ana lakana hasana, ko da an gama Alqur'anin gaba ɗaya to an yi daidai. Kai har ma Ibnu Kasir a cikin Albidaya wa Nihaya da ya kawo bayanin Ibnu Taymiyyah, tarjaman Ibnu Taymiyyah a lokacin da ya rasu, har an ma bi garuruwa aka tattara masa Alqur'ani. An kawo mana Qur'ani kaza a ƙasar Sham, an kawo mana Qur'ani kaza a ƙasar Yaman, an kawo mana Qur'ani kaza a ƙasa kaza. Ka gani, to in haramun ne, to me yasa ake tara Qur'anin nan ga Ibnu Taymiyyah? To ka gani, to wa'annan abubuwan duk gaba ɗaya dai a malamai sun ce ja'izi ne, yana da kyau a karanta masa. To babu wani malami da ya ce ba shi da kyau, ba ce wa'insu malamai da ba za a yi itibari da shuzuzin su ba.
Wai ne ya ji wai wani malami ya karanta wani aya a cikin Alkur'ani akan cewa an laysa lil insani illa ma sa'a.
To wa laysa lil insani illa ma sa'a. Wa laysa lil insani illa ma sa'a, wannan fa har sallan ma za a hana mashi. In an dogara da wannan fahimtansa, sallan ma fa ba za a yi masa ba. Saboda ba aikinsa ba ne ai. Ko shine zai tashi yi wa sallah kansa?
Ba zai
Eh? Ko wa'inda suke masa sallah ɗin kawai ‘'ya'yansa ne?
Ba 'ya'yansa.
Mai yiwuwa wani zai ce maka ai in ba ɗansa ba, in ba kuma wanda yake da kusa da shi ba, in ba wanda yake sun haɗu da jini ba, bai kamata ya masa wani aiki ba, saboda wannan aikin shi ne. A'a, to ai duk wanda za su yi wa mamaci sallah ‘ya'yansa?
Ba 'ya'yansa ba.
Ko shi ɗin ne ya tashi ya sallaci kansa ya kwanta kuma?
Shi ba.
To ba shi ba ai ko? To ka gani, wannan duk ba magana ce ta ilimi ba. Shi Ibnu Kasir ɗin da ya yi magana aka dogara da maganansa. Ibnu Kasir ɗin da ya yi magana aka dogara da maganansa. Shi kansa ya warware maganansa a cikin At-Tarikhul Kabir, Al-Bidaya wan Nihaya. Ya kamata a saurari wannan maganan saboda shi ne na ƙarshe. Kuma wancan maganan ya yi shi ne a lokacin da yake da ra'ayin wa'yansu mutane, alhali kuma ya warware wannan maganan a cikin wancan littafin. Zai yiwu ka dawo mun da wannan maganar sa da yayi a ƙarƙashin wannan ayan a cikin Suratul Najmi, a cikin tafsirinsa, in ka duba tafsiru Abil Fida. Ni ma in kawo maka wancan maganan. Sai a haɗa, ta'arudi ne aka samu tsakanin maganganunsa guda biyu. Shi kuma ba hujja bane. Ya tabbatar anan, ya warware anan. To a samo hujjan mana. Hujjan ya kamata a samu, saboda shi ba hujja bane. Yayi magana kuma ya warware. To tunda ya warware, kai ba zai yiwu ka ɗauki nasan da ya tabbata kai ba, ni kuma ba zai yiwu in ɗauki nasan da ya warware ba. Sai dai mu koma ga magabata, shin su sun yadda ko ba su yadda ba? A nan za mu bambanta ina gaskiyan yake. Ka gani? To shine abin da ya dace a yi.
Na'am, alhamdulillah. Na'am, tambaya na gaba, wani na tambaya akan cewar shin ja'izi ne malami ko kuma wanda yake da daraja ya ringa shafan kan yara ya musu addu'a? Wa'insu suna ganin wannan kamar ba musulunci ba da sauransu.
Eh, hadisai a cikin Bukhari sun yawaita akan irin su hadisi na Sa'ib ibn Yazid. In a duba a cikin babu bai'ati as-sibyan. Sa'ib ibn Yazid ya zo gaban mahaifiyarsa, ta zo da shi gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lokacin yana cikin rashin lafiya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shafa masa kai. Akwai sahabbai da dama, manya-manyan sahabbai, suna ma alfahari da cewa ma'aiki ya shafa mana kai.
Akwai ma sahabi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shafa masa kai, yake ce masa la bayyadallahu ra'sak, har ma ya zamanto yana da shekara 100 amma ba a ga furfura ba a kansa. Ka gani? To su ne ma suke alfahari da shafa musu kai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi. Don haka shafawa mutane kai, in malami ne ya shafawa yara ko kuma waɗanda suke neman albarkansa kai ɗin nan, wannan sunna ce an gaje ta daga magabata har zuwa wannan lokacin, babu wani malami da ya hana. Babu wani malami da ya hana. Yanzu ka dawo mun da wanda ya hana a rubuce, ba za ka samu ba duk duniya. Iya dai kawai a social media kake ji wani jahili, wani shaƙiyi, wani ɗan sa kai yake cewa ba a so, ba a so, amma dai a rubuce dai ba za ka samu ba. Tahaddi da za mu bashi shine ya dawo mana da cewa a rubuce gashi an hana. Babu shi. To duk abin da ba a samu a rubuce ba, to ai shirme ne da shiririta da kuma yawan surutu ne wa'yansu suke yi, wa'yanda ba san ma ina kansu, su kansu ba san ina kansu yake ba, ba san inda suke ba. Iya dai abin da suka sani shirme da shiririta. Yanzu za a iya kawo masa Ibnu Taymiyya ya shafa kan mutane. Ya gani, sai ya ce masa shi ma dan biɗa. Ya ce masa shi ma dan biɗa. Zan iya in kawo masa. Amma kuma a lokacin da aka kawo masa sai yayi wani ta'awilinsa daban, saboda iskanci kawai. Iskanci suke yi, ba addini suke koyarwa ba. Don haka a duba dai, a shigo cikin Bukhari, kai a cikin Sunan Abi Dawud kam har ma babi ta musamman yayi na cewa babu mashin ra'si wa du'a'i lahu bil baraka. Babi sukutun aka kawo akan shafa kai da kuma yi musu addu'a dan su samu albarka. Wannan duk sananne ne a gurin malaman hadisi, sananne ne a gurin malaman fiqh, sananne ne a gurin malaman tafsiri, babu wanda ya hana. Duk wanda ya ce babu kyau, ka ce masa dai a'a, ba faɗin baki nake so ba, saboda kai ma gardi ne, ni ma gardi ne. Abin da nake so shine gaya mun a rubuce daga kuma malaman da aka yarda da su daga cikin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a. In ka kawo mun daga nan zan yarda. Amma kawai dan drama ya zo ya zauna ya yi mun wani dramansa, shirmensa, ya yi mun wani asatir, ya karanta mun wayansu maganganun banza wayanda ba su kai ma hadisu khurafa ba a musulunci, ya dawo ya ce mana wai ba a so a shafa kan mutane don su samu albarka. Wannan duk shirme ne, kar a kula da su.
Na'am, tambaya na gaba yana Tambaya, wani yake cewa me yasa duk ayoyi da irin hadisai ma'aikin sassan idan yana istidlali wajen Allah sai ya ce ku ɗaga kanku sama ko kuma Allah yana sama da sauransu?
Akwai wani tambaya?
Shin wannan abubuwan ba zai nuna cewa Allah yana saman ba?
A to, ai su ba su ma yadda da ɗaga hannun ba. Ba su ma yadda da ɗaga hannun ba. To in har hakan zai tabbatar cewa Allah yana guri kaza, Allah yana guri kaza. To yanzu kenan in nayi sujada, nayi addu'a, ban yi ishara ba zuwa inda ake buƙata ba. Ga gani? To abinda ma'aike faɗa shine aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Me za su yi da wannan hadisi? Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Bawa ba zai kasance yafi kusa da Allah ba kamar a halin da ya kasance yana cikin sujada ba. To in an yi sujada, ta sama za a yi? Ta ƙasa za a yi. Ka gani? To wayannan hadisan in ka kawo wannan fa akwai wannan. In batun Allah maɗaukakin sarki ne, imani da shi shine iya abin da ya kamata a yi. A yadda cewa yana da siffofi ta uluwi. Amma kar a yadda cewa yana da wani guri da yake da zama. Domin hakan zai tabbatar da tagayyuri a cikin halayensa, a cikin siffofinsa. Kuma tagayyuri siffa ce ta hadis. Su mutanen da suke ƙoƙarin tabbatar da wannan akidar, dama suna da akida ta hawadis. Ka gani, so suke su tabbatar da siffa ta hadis ga Allah maɗaukakin sarki don wannan akidar tasu ta samu mazauni a koyarwarsu ta makarantansu. Wannan duk shirme ne, ba ka'ida ce ta ilimi ba, ba kuma hanya ce ta sanar da akida ba. Wayannan shirme ne, da magabata ba su ma san shi ba. Wayansu mutaakhirun ne min ahli shuzuzi wal inhiraf su suka kawo da wannan matsalar. To abin ya rage nasu, mu dai iya tambayan da za mu yi musu, in sun dawo mana da wannan matsalar, akwai ta inda za mu biyo da su, dole sai sun ba da amsa. Don haka su yi wa kansu gargaɗi kafin su yi mana wannan tambaya, don akwai inda za a kai su, dole kuma sai sun tsaya. Don haka akwai mutane a cikinsu da suke ƙoƙarin ma su jingina wa'annan aƙidun ga su Shehu Ahmadu Tijjani da sauransu. To wannan dai duk ba su da daman hakan, alhali in har suna so su kare aƙidarsu, suna da aƙidan nan tasu ta Sharhu Hadisi Imran, ya kamata su kare wannan littafin kafin su yi maganan aƙida. Amma muddin ba su kare wannan littafin ba, to babu wani ɗan shaƙi da ya isa yi mana aƙida, ya yi mana bayani ko magana akan aƙida, saboda su a cikin aƙida zero suke, sifir suke, ba su da komai a cikin aƙida. Wannan su ma sun sani, kowa ya sani, mun bayyana, shaidu sun shaida. In har yanzu ko har gobe in suna da ikon su kare wannan littafin, a shirye muke. Tunda sun ce suna da malamai, a shirye muke. Don haka kar a dame mu da yawan surutu, wannan yayin ya wuce zamaninsa. A Maiduguri dai kam ya wuce zamaninsa, sai dai ba mu san sauran guraren ba, saboda kuma su sauran guraren mai yiwuwa masu yin wannan tambayan dalilai da aka bayar bai iso musu ba. Allah ya samu dace.
Wai ne ya tambaya akan cewar yana son haske, ƙarin haske akan tawassuli da ayyuka kyawawa irin ibada ko kuma addu'o'i da sauransu, ko kuma yanka da ake yi na dabbobi. Wai su yan izala sun yadda da wannan, amma ba su yadda da ana yin tawassuli da magabata kamar irin annabawa da salihai ba. Shin ya bambanci tsakanin wa'annan abubuwa guda biyu?
Ai ba yardan su shine ake addini ba. Yardan magabata, yardan malaman ilimi shi ake buƙata a nan. Su su yadda ko kar su yadda ba su ne a gabanmu ba. Tawassuli ja'izi ne, kuma mashru'i ne, mashru'a ce. Tawassuli mashru' ne. Bari ma malaman sunna in kawo maka maganganun malaman sunna kafin ma komai. In ka shigo cikin Alkawakibu Darari bi sharhi Sahih al-Imam al-Bukhari na Muhammad ibn Yusuf al-Kirmani, duk babi na hadisi da ya karasar sai yayi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa da kuma alayen gidansa. Yake cewa nas'aluka bi nabiyyika, nas'aluka bi ali nabiyyika. Haka a cikin kitabu salati da kitabul zakati da kitabul jihadi da kitabul i'tisami bil kitabi was sunna. Su ne malaman sunna da muke bin su kuma muke alfahari da su. Wannan maganan ta ahlus sunna nake maka magana. Duk wanda yake son ƙarin bayani a cikin littafin nan ma zai samu. Na biyu kuma, tawassuli dama da ayyuka, su da mu gaba ɗaya mun yi ittifaki a kai, kyawawan ayyuka da kuma kyawawan sunayen Allah da sifofin Allah maɗaukakin sarki, wannan duk an yi ittifaki, babu wanda ya yi magana kan wannan matsalar. Ina maganan yake tawassuli da ashkhas salihin? Shin za a yi tawassuli da su? Dalilai na magabata da kuma dalilai da suka kafa da kuma maganganunsu da sun ba da daman a yi tawassuli da ashkhas. Misali, to bambanci tawassuli da al-ashkhas, misali kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a yi tawassuli da shi, wannan babu kokonto a kai, saboda shi ya fi ma'aikin daraja a gurin Allah. In har aikin don kyawunsa ne ake tawassuli da shi, to ma'aiki ya fi shi kyawu. In har aikin sabida addini ake tawassuli da shi, ma'aiki shine addini. In har aiki sabida kasancewarsa kyakkyawan aiki ne, ko sallah ne, ko zakka ne, ko hajji ne ake tawassuli da shi don ka samu kusanci da Allah maɗaukakin sarki, to ma'aiki ya fi kusanci akan aikin da ake yi. Saboda wannan aikin da ake yi zanniyul qabul ne.
Babu wanda yake da tabbacin aikinsa karbebbe ne. Amma ka gaya mun wanda yake da shakku a cikin kasancewar ma'aiki karbebbe ne a gurin Allah? Babu shi. Wanda ma yayi shakku shi kafiri ne. Wanda ma yayi shakkun cewa ma'aiki karbebbe ne a gurin Allah, kafiri ne. Amma babu musulmi da ya isa ya ce mun sallan dan da nayi karbebbe ne a gurin Allah. In yayi rantsuwa kan haka, kafara zai same shi. Ijma'an daga gurin malamai gaba ɗaya. Kuma in ya kuma cewa, in kuma ya ce wannan aikin in ba karbebbe bane a gurin Allah ni bana musulunci, to shi kafiri ne. Amma ma'aiki ba haka yake ba. To in kuma kyawun shi yasa ake tawassuli da shi, to ma'aiki yafi kyawu, ma'aiki yafi girma, ma'aiki yafi daraja, ma'aiki yafi komai. Saboda in ta aiki ne ko na ma'aikin ma dai ba shi da garanti. Amma balle ma naka. To amma ma'aikin da kansa ai babu abin da ya kai shi a gurin Allah madaukakin sarki. To shi yasa tawassuli da ma'aiki wannan babu wani kokonto a kai. Kai shi ma ya fi ma'aikin gaba ɗaya. To tawassuli da salihai, malaman sunna sun yadda. Malaman sunna sun yadda. Daga cikin littattafan da na faɗa, irin su littafin abin nan, Al-Kawakibud Darari bi sharhi Sahih al-Bukhari na al-Imam Muhammad ibn Yusuf al-Kirmani da sauransu, su ma duk suna tawassuli, su ma kuma malaman sunna ne. Haka kuma malaman sunna saura irin su al-Imam Suyuti suna tawassuli. Da sauran misali daga cikin dalilai da za a tabbatar da tawassuli ja'izi, addu'an da za a yi lokacin da aka ji kukan addik, me ake cewa ne? Kaza ne ko kuma zakara ko? Lokacin da zakara ya yi kuka aka ce a yi addu'a. To, sabida me za a yi addu'a? Sabida shi ya ga mala'ika. To, don ganin kaza mala'ika za mu yi addu'a? Ba za mu yi addu'a don ganin malamai ba? Shi yasa aka ce, bi zikri salihina tatanazzalu rahamat. Bi zikri salihina tatanazzalu rahamat. Al-Imam an-Nawawi a cikin sharhansa na Sahih al-Imam Muslim, a lokacin da ya zo gurin fassara hadisin nan da yake cewa idza sami'tum siyah ad-dik fas'alu Allah min fadli fa innaha, idza sami'tum siyah ad-dika fas'alu Allah min fadli fa innaha ra'at malakan, sai a ƙarshe yake cewa wa fihi istihbabu ad-du'a'i inda huduri as-salihin wa at-tabarruk bihim. Fihi istihbabu ad-du'a'i inda huduri as-salihin wa at-tabarruk bihim. Ka gani, duk lokacin da malamai, kaga malamai magadan annabawa, to a lokacin aka ce ka yi addu'a. Saboda me? Sai ka gansu za ka yi addu'a. Saboda tawassuli da ganinsu da kai. Tawassuli da ganinsu da kai. Wannan in dan saukowan mala'ika za a yi addu'a, to dan zuwan malamai magadan annabawa za a yi addu'a. Ka gani, malaman sunna abin da suka tabbata a kai kenan. Don haka ƙin wa'insu mutane wa'inda ma ba mu yadda da akidarsu ba, wa'inda sun kasa su kare akidarsu, ƙinsu da sonsu ba ruwanmu da shi. In har suna so mu yi itibari da ƙinsu ko da sonsu, su kare akidan nan. Shi yasa ni har yanzu ina shakkunsu. Ba ku ga ina tabbatar muku cewa ko sallah a bayan su kar a yi ba? Duk wanda ya yarda da wannan akidar, ko sallah a bayan sa kar a yi. Kar a bashi ƴaƴanku, kar a ba su ƴaƴanku. Kuma kar ku ɗauki ƴaƴansu, saboda ba su kan akidar da aka sani. Kuma ba su isa su kare akidar da suke kai ba. Kuma sun yarda da wannan akidar. Shi yasa bai kamata a yi sallah a bayansu ba. Bai kamata a ba su ƴaƴanku ba. Bai kamata in sun mutu a sallace su ba. Ban kama sunan kowa ba fa. Cewa ne duk wanda ya yarda da wannan littafin Sharhu Hadisi Imran, bai kamata a yi sallah a bayansa ba. Bai kamata a ɗauki ‘yarsa ba. Bai kamata a bashi ‘yarsa ba. In ya mutu bai kamata a gaje shi ba. In har ya yarda. Amma ban kama sunan kowa ba. Duk wanda ya yarda da wannan littafin nake cewa. Don haka wanda bai ma iya kare akidarsa ba, Magana akan tawassuli, me haɗa shi da shi? Me magana sa? Yana da ma ba shi da jamal, ba shi da naka akan addinin ma gaba ɗaya, balle ya magana akan tawassuli. Shi yasa a bar mu da su, insha Allah za su gane kurensu.
Wani malami ya ce mishi da ya tattara wa'insu ayoyi, misali a cikin Alkur'ani a sura kaza ya ɗauki wani aya ɗaya, a wani sura ya ɗauki wani aya ɗaya, zai ya rubuta kamar zai yi amfani kuma zai yi addu'a, sai ya ce mishi idan za ka yi straight aya kawai ka ɗauka, ba zai yi ka ɗauke ka gusura wa'insu aya ba, wannan abun haramun ne.
To wannan ya je makarantansa, in ya je makarantarsa ya shigo library Ibn Qayyim al-Jawziyya. In ya shigo cikin library Ibn Qayyim al-Jawziyya zai samu Bada'i'ul Fawaidi. Daga cikin Bada'i'ul Fawaidi ɗinnan Ibn Qayyim al-Jawziyya ya nakalci da isnadinsa daga shi har zuwa Ibn Abbas. Ibn Abbas kuma sahabi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mace ne ta zo gaban, mace ne ta zo tana neman ai mata rubutu. To Ibn Abbas ya rubuta mata ayoyi yayyanku, an yayyanka ayoyi, daga cikin su akwai bismillahir rahmanir rahim, daga cikin su akwai ka'annahum yawma yarawna halam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, daga cikin su akwai ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar. To wayannan ayoyin a haɗe suke a cikin Alqur'ani? Daban-daban suke. Kuma waye Ibnu Abbas yayi, waye karanta? Ibnu Qayyim al-Jawzi ya karanta aina? A cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid. A wani makaranta? Makarantan Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiyya. To ya kamata ya shigo makarantansu yayi karatu kafin yayi wannan magana.
Alhamdulillah. Sauran tambayoyin za mu ajiye su a gobe.
To a bar su zuwa gobe insha Allah za mu ci gaba da sauran tambayoyi. Allah ya samu dacewa. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. الفاتح.